Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Chadi akan al'amarin da yake faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Chadi da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ganin cewa alaƙar ƙasar Chadi da ƙasar Nijar ba mai ɗorewa ba ce ba. Haka zalika kada a yadda a ƙara ƙulla alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Chadi akan wannan babban al'amari da yake shirin faruwa a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan labari labari ne mai matuƙar muhimmanci a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji yadda waɗannan abubuwa suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Chadi, wanda a yanzu haka mai sauraro wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba shi da burin da ya wuce shi ne shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya ci gaba da ƙulla alaƙa da ƙasar Chadi. Wasu kuma da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suna ganin cewa ƙasar Chadi fa babu abin da za ta kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika babu abin da za ta taimaka mata a fannin ƙasa, domin wasu da yawa suna ganin cewa ƙasar Nijar ta fi ƙasar Chadi samun ci gaba. Hakan ne ya sa ma ƙasar Chadin take nema ta ƙulla alaƙa da ƙasar Nijar ɗin, wanda wasu da yawa suna ganin cewa ƙasar Nijar idan har ta ƙulla alaƙa da ƙasar Chadi, to tabbas za ta iya mata abin da bai dace ba. Haka zalika wasu da yawa suna ganin cewa ƙasar Chadi idan ta yi alaƙa da ƙasar Nijar, to fa ta taimaka wa ƙasar Nijar ɗin ne, domin ƙasar Chadi ta fi ƙasar ta Nijar. Waɗannan labarai labarai ne masu matuƙar muhimmanci kamar yadda a yanzu haka ga suka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan al'amarin da yake faruwa a yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran ka saurara.
Vite fait ya wallafa wannan labari. Amma kafafen yaɗa labaranmu na Nijar, ni da har yanzu ban ga wannan abu sun wallafa da cewa wannan batun ba gaskiya ba ne. In ga zaman tun da aka bar mu, ina ganin akwai ta wani hannu an bar mu a Nijar kuwa. Eh, ko ta wani hannu akwai matsala sosai. Eh, inda zamanto aka ce ana guerre de communication. Irin wannan ta faru. To me za a ya kamata mu fito vite fait shi mu yi démenti. Wallahi shi zan ce muku kafan nan ta TikTok daga sai zamanto da sauran kafafen réseau, abin ga communication clé na Nigeria da kafan nan ta TikTok. Yau inda babu kafan nan ta TikTok, waye kan ma 'yan Nijar cikin yanayin da ake cikin ƙasa, wallahi shi wuya. Saboda mu ba mu da tashoshin yaɗa labaran da zamanto za su waye ma Nijar kai. Saboda ko za a yaɗa labari shi ga an yi labarin Turanci. Yawancin Baba Cani shi kaɗai ne ke fitowa shi na magana da harshen talakan Nijar su gane. Amma kan il s'agit da cewa 'yan Nijar ku fito ku kare ƙasar su ku ba su haɗin kai, Hausa ake yi. Menene ba matsala ba? Ha? In za mu gyara kawai mu gyara shi ne. A ƙasan nan namu akwai abin da ba daidai ba. A cikin tafiyan nan akwai ya zamanto wayanda ba daidai ba. Eh, amma shi ake cewa Baba Cani ya ce mun rufe idanu ba mu ga kyawun makamta ba. To yana ganin lamarin nan magana ta bincike sa. Allah ya dace da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma Nijar da kewaye gaba ɗaya, kuna tare da naku Senegale na gwamnan jihar Tawa mai albarka mai adalci. Dan gwagwarmayan na CNSP da kuka sani. Alhamdulillah, Na saurari wani bidiyo na wani ɗan ta'adda za a ca da yana kiran kanshi da suna Rebellion. Wannan saƙo da nake so ya isa a gare ka, Nijar ƙasar musulmi ce, sannan kuma mu bindigan mu Alkur'ani ce. Sannan kuma magana na biyu, ba ka yi don talakan Nijar, ƙarya kake yi. Ba don talakan Nijar ne kake yi, kana yi don intérêt kanku da kanku. Kuma abin da nake so in ga maka, Allah bai taɓa dawwamar da zalunci a jima ana yin shi ba. Talala ne Allah ya maka. Sozawanmu ba ka wallasa ba ce, abin da ke so in ga maka. Kuma kai ba ɗan Nijar ba ne, gayin ne kake 'yan Nijar wane ne wane ne kaza kaza, kana kiran Nijar, kai ba ɗan Nijar ba ne. Ba ɗan Nijar ba ne. Mu 'yan Nijar mun san su wanda suka amshi sunan kira 'yan Nijar. In ka ɗauka madaki shine ake ce ma ɗan Nijar. Shi da ya gano wannan tafiya, tafiya ce ta shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, tafiya ce ta adalci, tafiya ce ta gaskiya. Kenan ire-irenku da ke fitowa, Ubangiji Allah ya bayyanar da ku. Allah da albarkacin Alkur'ani gai ya ba ku ƙarfin gwiwa abin da kuke so ku yi dangance da abin da ya shafi Nijar. Duk wani azzalumi Allah ya maida mai niyyarsa.
Babanmu mai albarka Partager la Direct Muhammadu Tumba ya ce duk wani yunkuri na kuɓutar da Bazoum daga Nijar, to yunkurin hita da gawar shi da kenan, abin nihi za a kashe shi. 'Yan garan na fa 'yan feti, na rantse da Allah saƙon ya fara kaiwa. Baba Tumba, 'yan jaridu suka mai tambaya, menene abin da zaka cewa akan kiran da Amerika ta yi na a saki Bazoum? Ya ce duk wani yunkuri na sakin Bazoum kamar za a hita daga gawar Bazoum ne da Nijar. 'Yan garan na fa 'yan feti, kun dai ji maganganun mu sun fara kaiwa ko? To na rantse da Allah ai Bazoum wa'anga Turawan su za su ja mai hukuncin a kashe shi. Kuma mu muna goyon bayan a kashe Bazoum ko yau ko gobe. Sarkin ɓaran ma ba. In ba buro uba da renin wayo ba, amma mutum juyin mulki ku zo ku damu mutane da a sake shi, to ba a sakin shi. Yanzu dai kun ji amsar da aka baku. Kuma ya ƙara da cewa Bazoum ai al'ummar Nijar ne ya mulka, kuma an riƙe shi ne don saboda a kwata mani al'ummar Nijar haƙƙinsu, ba don komi ba. 'Yan garan na fa NPT Baba Fandi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana domin a ci gaba da ma Nijar aiki.
Wata 'yan majalisar ƙasar Amurka ta tona wani babban asirin gwamnatin shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ta bayyana cewa ana gabatar da wani zama cikin sirri akan yunkurin amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Iran. Mai rahoto ya tabbatar zuwa yanzu. Labari da ɗumi-ɗuminsa, tsohuwar 'yan majalisar ƙasar Amurka ta yi zargin cewa ana gabatar da tattaunawa akan shirin amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Iran. Tsohuwar 'yan majalisar ƙasar Amurka Marjorie Taylor Greene ta yi wani ƙarfan zargi mai matuƙar firgitarwa, inda ta bayyana cewa a halin yanzu fa ana shiri tare da tattaunawa akan yunkurin amfani da makamin nukiliya akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kuma waɗannan al'amura sun kasance a cikin waɗansu taruka wanda ake gudanarwa a bayan fage a cikin Majalisar Tsaron Ƙasar Amurka. Greene ta bayyana cewa wannan tattaunawa fa ta kasance gaskiya ce, ba wai hasashe take yi ba. Sannan ta bayyana cewa al'amarin ya kasance mai matuƙar muni ko mai matuƙar tayar da hankali. Sa'annan ta yi kira a kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin gaggawa kafin lamarin ya ƙara munana, lamarin da ka iya jefa duniya cikin wani hali mawuyaci sannan mara tabbas. Taylor ta yi gargaɗin cewa amfani da makamin nukiliya a wannan lokaci ka iya jefa duniya a cikin wani hali mai matuƙar muni, ciki har da matsalar tattalin arziki, farar rikici.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe. Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan gagarumin al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin fatan da mutane suke a yanzu haka shine sauyi a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin a yanzu haka mai sauraro, ka san cewa mafiya akasarin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fi buƙatar sauyi akan duk wasu al'amura da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar ɗin. Domin kuwa a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa muddin idan har aka ƙulla alaƙa da ƙasar Chadi, to tabbas ƙasar Nijar za ta ƙara samun sauyi a kan yadda take a yanzu haka, domin kuwa ƙasar Chadi za ta zauna da ƙasar Jamhuriyar Nijar lafiya a kan yarjejeniyar da za su ƙulla, wanda wasu da yawa suna ganin cewa fa alaƙa mai ƙarfi idan ta ƙullu tsakanin ƙasar Chadi da ƙasar Nijar, to tabbas za a samu yarjejeniya mai kyau. Haka zalika kuma ita ma ƙasar Nijar ɗin ci gabanta ne, haka zalika ita ma ƙasar Chadin ci gabanta ne. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu. Sai dai wasu da yawa suna goyon bayan a ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Chadi. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa bai kamata a ce a ƙulla alaƙa ba, duba da irin yadda wasu al'amura suke faruwa a ƙasar ta Nijar, musamman akan matsalar tsaro. Wasu 'yan ƙasa suna ganin cewa ya kamata shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya mai da hankalinsa akan matsalar tsaro wadda ake fama da ita a cikin ƙasar ta Nijar, wanda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa akan irin yadda yake gani a ɓullo wannan lamari na ci gaba a cikin ƙasar Nijar ɗin da yadda za a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. Sai dai kuma wasu da yawa a halin yanzu suna ganin cewa matsalar tsaro fa ba iya ƙasar Nijar ba ce ba. Idan har ka samu ƙasa guda 10, to tabbas ƙasa tara sai ka samu ana fama da matsalar tsaro. Duk da dai a yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna ganin cewa an kusa kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. To muna fata Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana a ƙasashenmu, amin summa amin. Allah ya kare mana ƙasashenmu daga duk wani sharri da yake faruwa a halin yanzu. To mai sauraro, mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka, domin mu ma a yanzu haka fatan alkhairi muke akan wannan ƙasa ta Nijar. Allah ya kawo mana sauyi mafi alkhairi, amin summa amin. Mu dai mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.